Da na huɗu har zuwa na biyar. Kaɗan daga cikin abin da muka manta ba mu yi magana a kansa ba kuma yana da muhimmanci a darasin jiya, cikin hadisi na biyu, irin yadda mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama a siffar ɗan adam ba a siffar mala'ika ba. Dama yakan zo ma Annabi ko a siffar ta mala'ika ko a siffar ɗan adam, sai dai Annabi da kansa ya ce ban taɓa ganin sa ba a siffarsa ta mala'ika sai sau biyu gaba ɗaya. Amma galibi yakan zo ne a siffar ɗan adam. In kuma zai zo, yakan zo a kan siffar sahabin nan da ake kira Dihiyatul Kalbi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna a cikin hadisi ingantacce. Wannan sai nuna mala'iku Allah ya ba su ikon canjuwa daga wata halitta zuwa wani halitta, kamar yadda mala'ika Jibril ya canja ya zama namiji, haka kuma ya je wa Maryam fatamassala laha basharan sawiyya. Hadisin da za mu tashi a kai yau alhadisu sadis. Alhadisu sadis an Abi Abdullahi an-Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، أو رواية يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Hadisi ne shi da an karɓo shi ne daga Abu Abdullahi. Wannan alkuniyarsa kenan, a ce masa Abu Abdullahi. Sunansa Annu'man ibn Bashir. Sahabi ne mai falala cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Innal halala bayyinun, lalle halal a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, kuma lalle haram a bayyane yake. Ma'anar wannan magana, halal a bayyane yake a cikin Alkur'ani da hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka kuma haramun a bayyane yake a cikin Qur'ani da kuma hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa bainahuma umurun mushtabihat, amma a tsakanin halal da haram akwai umurun, waɗansu al'amurra mushtabihat. Kana da dama kai fassara guda biyu, dukkan su ma'ana tana komawa ɗaya. Ko ka ce mushtabihat masu kama da juna, ko ka ce mushtabihat masu rikitarwa, ƙarshe dai ma'anan tana zama ɗaya. Me yasa ake kiransu umurun mushtabihat, al'amurra masu rikitarwa ko masu kama da juna? Ma'ana su ba su da siffa ta halal tsantsa, ballantana mu sa su a layin halal, ba su da siffa ta haram tsantsa, ballantana mu sa su a layi na haramun. Akwai waɗansu daga cikin siffofinsu sun yi kama da halal ta wani ɓangaren, kuma sun yi kama da haram, da haka sai suka zanto masu kama da juna, ko kuma sai suka zanto masu rikitarwa ta yadda baka san a ajin da zaka ajiye su ba daga cikin ajujuwa guda biyu. Ina fatan kun fahimta. Yanzu wannan na nuna mana shari'ar musulunci wato bata gajiya ba wajen bayyana halal da kuma bayyana haramun. Amma akwai al'amurra masu rikitarwa ko masu kama da juna. Wannan al'amurra masu rikitarwa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawan mutane ba su san su ba, ba su san hukuncin su ba, ba su san a ina za su ajiye su ba. Shin za su ajiye su cikin haramun ne ko za su ajiye su cikin halal? Faɗinsa cewa da yawa daga cikin mutane ba su san su ba, wannan yana nuna ko waɗansu kaɗan cikin mutane sun san su. Wannan kaɗan ɗin su ne al'ulama'ur rasikhuna fil ilmi, malamai tabbatattu cikin ilimi.
Su ba su da rikici akan wannan, da sun ga abin za su gane cewa a ina ya dace shiga, cikin ajin haram zai shiga ko cikin ajin halal zai shiga. Amma da yawa daga cikin mutane za su rikitar da su, su kasa gane wani aji ya kamata su ba su. To a nan gurin abin da malamai suke cewa shine akwai ababai da dama wanda asalin su dama ana ɗaukan su a halacci, baka da daman ka cire su daga haramci sai da nassi. Akwai kuma ababen da ake ɗaukan su a matsayin haramci, baka da daman ka cire su daga haramci ka kai su halacci sai da nassi. Kamar misali dukkan wani dangin abinci ko abin sha wanda zai karɓi sunan at-tayyib, at-tayyib kuma wanda bincike ya nuna baya cutar da tunani, baya cutar da lafiyar jiki. Abinci ne, abin sha ne, matuƙar baya cutar da lafiyar jiki, baya cutar da hankalin dan adam ya gurɓata masa tunani, to wannan abin halal ne. Ka san shi, baka san shi ba, akwai shi a garinku, babu shi a garinku, ka taba ganin shi, baka taba ganin shi ba, ya zama halal. A nan gurin idan ka ba da fatawa kan halaccinsa, ba a bin ka bashin dalili. Duk wanda ya bi ka bashin dalili bai san abin da yake ba. Sai dai in wani ya zo ya yi da'awar haramci kan abin da yake yana cikin at-tayyiba, to wanda ya yi da'awar haramci shine za a ce ina dalilinka. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Saboda haka asali dangane da abinci ko abin sha, matuƙar ya zama baya cutar da jiki ko hankali, to ya zama tayyib. Tayyib kuma halal ne. Uhilla lakum at-tayyibat, an haramta muku dukkan dangin at-tayyibat, ba sai an ce da mangoro da gyada da kanya da dinya da lemo da ayaba da apple, ba za ka samu ayan da ta zana maka waɗannan 'ya'yan itacen ba a cikin Qur'ani ta ce wai ka ci su an halatta ma, amma za su shiga ƙarƙashin me? At-tayyibat. At-tayyibat kuma halal ne gaba ɗaya gare mu. To duk wanda ya da'awar haramci sai a bi shi bashin me? Dalili, a ce me dalilin ka da yake nuna haramci. Asali kuma cikin dukkan wani abinci ko abin sha wanda zai cutar da hankali ko zai cutar da lakar jiki, asali yana shiga cikin babin haramun ne. Idan ka ba da fatawa da haramcinsa, ba ka neman dalili da zai ƙarfafa maka fatawarka. Duk wanda ya ɗauko wani abu cikin abin da ke cutar da hankali ko jiki ya ce halal ne, to shi ne sahibu da'awa, wato ya yi da'awa kenan na halacci. Sai a ce to ina dalilinka? Mu dai shari'a ta ba mu asali guda ɗaya, duk abin da baya cutarwa jiki ko abin nan halal ne, duk abin da yake na ci ko na sha wanda yake cutarwa haramun ne. Shine asali ka cokan da shari'a ta ba mu, wanda yake a cikin attaura, wanda yake cikin Linjila, wanda yake cikin alqur'ani mai girma. Siffar annabi kenan cikin attaura da Linjila da alqur'ani, yuhillu lakum at-tayyibat, yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Ya zo ne dan ya halatta mutane mai at-tayyibat, dan ya haramta musu mai al-khaba'ith. Al-khaba'ith ababe masu cutarwa. Idan kuma ka zo ta fuskar bukatan dan adam game da mace, to wannan al-aslu fil mankuhat at-tahrim, wala yusaru ila at-tahlil illa bi dalil. Asali shine dangane da kusantan mace haramun qat'an, baka da daman ka ɗauke wannan haramcin ka shigar da shi a babin halacci sai in ka samu dalili da ya halatta maka haka. Shine kamar dalili ayoyin da suka ce ayi aure idan an yi shi ta hanyar da shari'a ta ce, ayoyin da suka ce a iya rikar kuyangi in an riƙe kuyangi ɗin nan ta hanyar da shari'a ta ce. To wannan shine dalilin ka na ciro wancan ɓangare daga haramci zuwa ga me? Halalci. To shine ma'anar innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, domin asali a cikin da'awar mai cutarwa haramun ne, shikenan. Asali cikin da'awar wanda baya cutarwa, dangin ci ko dangin sha wanda baya cutar da jiki ko a hankali, wannan halal ne. Duk wanda ya da'awar haramci to shi ake bin bashin dalili. Amma bainahuma umurun mushtabihat. To wannan al'amura ya suka zanto mushtabihat? To shine malamai suka maganganu akai. Waɗansu suka ce kamar a samu wani abu wanda nassi guda biyu sun zo a kansa, Ɗaya nassin na nuna halaccinsa, ɗaya nassin na nuna haramcinsa, kuma mun kasa tantance wani nassi ne ya riga wani zuwa, ballantana mu ce nassin farko ya na ƙarshe ya shafe na farko, a samu annasikh wal mansukh. Mu dai ba mu sani ba, wani nassin ya zo ya ce kaza halal ne, wani nassin ya zo ya ce kaza haramun ne. Mu ko ba mu da masaniya game da tarihi kan cewa wani nassi ne ya fara zuwa kafin dan uwansa. Inda mun san lalle ga nassin da ya zo na ƙarshe to ya shafe wancan na farkon kenan. To ba mu san wannan ba, yanzu wannan sai zanto yana cikin umurun mushtabihat. Ba mu iya bashi fatawa guda ɗaya. In mun ce halal ne, ga wani nassin can ya ce haramun ne. In mun ce haramun ne, ga wani nassin can ya ce me halal ne. Sai zanto wannan yana cikin umurun mushtabihat, la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Amma idan ka ji jan ar-rasikhuna fil ilmi sai sai ayya, wancan nassin na farko da ya ba da halacci nassi ne na Makka, wannan wanda ya ba da haramci nassi ne na Madina, na Madina ya shafe na Makka, ya zama an-nasikh wal mansukh, da haka ya zama mai haram. To kaga wannan qilla minan nas yarifuna zalika. To shine suka ce umurun mushtabihat, a samu nassi guda biyu akan abu. Waɗansu sukan ce umurun mushtabihat shine abu al-mustajaddat, wani sabon abu da zai faru wanda bai taɓa faruwa ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A yanzu kuma sai muka kasa sanin ina za mu ajiye shi, yayi kama da halal, yayi kama da haram, kuma mun kasa sanin ina za mu ajiye shi. To wannan shine al-mushtabihat. Yana buƙatar malamai masu zurfin ilimi, masana game da nassoshin shari'a, masana game da abin da yake faruwa a duniyar yau, a zamanin yau, sai su haɗa nassoshin shari'a da sababbin abubuwan da ke faruwa don a san wani irin hukunci ya kamata a ba su. Kaga ya zama mai umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Yanzu idan aka ce ga ruwa garai wanda babu komai a cikinsa, ba abin da ya canja daga cikinsa, kaga wannan ruwa kata'an zaka ba da fatawa kan halaccin wanka da shi, zaka ba da fatawa kan halaccin alwala da shi, zaka ba da fatawa kan halaccin shansa, saboda wannan halal ne kata'an. Sai aka ce kuma ga ruwa najasa ta shiga ciki, ta gurɓata shi ta yadda har launinsa ko ɗanɗanonsa ko me ya canja, shi kuma zaka ba da fatawa kan me haramci, ba dama a yi wanka da shi ko alwala. Kaga nan alhalal bayyin, nan alharam bayyin. To amma sai ga wani ruwa mai yawa najasa kaɗan ta shiga ciki, ba ta yi tasirin da za ta gurɓata shi ba, ko kuma ta gurɓata wani siffa daga cikin siffofinsa, ba ta gurɓata wata siffa daga ciki ba, ko dai wani abu makamancin haka. To wannan ya zama yana cikin mai al'umurul mushtabihat. Sai malamai manya da suka kai abin nan shine za su iya tantance cewa eh to wannan zai shiga ɓangare kaza ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, ko kuma zai shiga ɓangare kaza ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, ko saboda dalili kaza. Ina fatan kun fahimta. To umurun mushtabihat kenan, la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man ittaqa shubuhat, dukkan wanda ya nisanci ash-shubuhat, ababan da suke da shubuha ko rikitarwa ko suke da kama da juna ko suke da sifa na halacci da kuma wani ɓangare ɗin sifa na haramci, wanda duk ya nisance su, faqad istabra li dinihi wa irdihi, hakika ya nemi kuɓutar da addininsa, ya nemi kuɓutar da mutuncinsa, ya nemi kuɓutar da addininsa, ya nemi kuɓutar da mutuncinsa, matuƙar ya nisanci ashubuhat. Kenan kai musulmi yayin da duk ka ga wani abu wanda baka iya tantance halacci ko haramci ya rikitar da kai, tsira da addinin ka, tsira da mutuncinka shine mai ka guji da wannan abin. Yayin da duk abu ya rikitar sai ka guje shi gaba ɗaya don ka kuɓuta da addinin ka. Har malamai suna buga misali, suka ce kai ne misali, bari mu buga da misalin da zai dace da zamanin mu kafin mu kawo wanda malamai suke kawowa. Kai ne kake da wani samfuri na takalmi, sai ka zo ka shiga masallaci, da ka fito sai ka nemi takalmin ka karasa, can sai ka hange wani takalmi inda ba nan ka ajiye naka ba, da nisa da inda ka ajiye naka. Amma da ka je sai ga shi kamfani ɗaya, ƙira ɗaya, ƙila har sabunta iri ɗaya da naka. Sai dai inda matambayi zai tambaye ka, shin kana da tabbas ɗin wannan takalminka ne zaka iya rantsuwa kan takalminka? Zaka ce eh to irin su ɗaya da nawa.
Amma ba zan iya baka tabbas ya nawa ne ba. Za ka ɗauka ko ba za ka ɗauka ba? An ɗauke naka ne. Za ka ɗauka? Wannan ba zai shiga cikin mushtabihat ba? Zai shiga cikin mushtabihat. Inda kana da tabbas ɗin naka ne, ko kana da yaƙini bisa ga cewa mai wannan shi ya ɗauki naka, in kana da yaƙinin wannan, to dama dama ka iya ɗauka ka riƙe kafin ka je ka yi bincike ku zo ku canza takalmin ku. Amma baka da wannan yaƙinin, baka da wannan tabbacin, yanzu zato ne kake da shi. Zaka gina hukunci ne kan zato? Ba za ka gina hukunci kan zato ba. Na biyu shine suka ce kamar misali yara ne guda biyu yan tagwaye mata, aka haife su gida ɗaya. Ɗaya daga cikin wannan yaran matan kun yi tarayya da ita wajen shan mama, ma'ana mace ɗaya ta shayar da ku kai da ita. Kaga ya zama tabbas wannan ta zama mai gare ka haram, ba za ka aure ta ba saboda an shayar da ka sha nonon da ita ta sha. Bayan an riga an ta sha wannan mama da kai ka sha, aka mayar da ita gidansu bayan an yaye ta, ta girma tare da yar uwarta wadda ita kuma aka shayar da ita a wani gida na daban. Da suka girma sai ka ga ɗaya daga cikin su kana so, amma da aka zo bincike sai aka kasa gane wacce ce kuka sha nono tare da ita, wacce ce kuma ba ku sha tare da ita ba. Tun daga shi Hassana da Usaina ne, gida ɗaya suka taso, ɗaya dai tabbas kun sha mama tare da ita, ɗaya kuma ba ku sha ba. Wanda aka samu tabbaci ba ku sha da ita ba, ya halatta ka aure ta. Wanda aka samu tabbaci kun sha mama tare da ita, bai halatta ba ka aure ta. Yanzu kuma baka da tabbacin da zaka tantance wannan, me ya kamata ka yi? Ka bar su duka biyun, ka je wani gidan ka nema aure da wani. Luyarwa almushtabihat ke, faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wannan shine zai tabbatar da ka kuɓutar da addininka, ka kuɓutar da mutuncinka, baka fada cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta maka ba. Sai annabi ce wa man waqa'a fi shubuhat, wanda ya auka cikin ashubuhat waqa'a fil haram, to lalle ya auka cikin haram. To da wannan ne malamai suke cewa duk abin da ya rikitar da kai ka kasa gane halacci ko haramci, nesantarsa shine addini. Ka nesanci abin gaba ɗaya dan ka huta makanka, dan idan ka auka cikin mai yiwa ka iya aukawa cikin haram ba tare da ka sani ba. Shine wa man waqa fi shubhat waqa fil haram. Sai ce karra'i yar'a hawla al-hima, karra'i kamar makiyayi ne, yar'a hawla al-hima da yake kiwo a jikin wato ainihin iyaka, a jikin shinge ko jikin iyaka, yushiku an yarta a fihi. Duk makiyayin da ya zo yana cin ciyawar da ke kan iyaka, idan dabbar nan ta cinye ciyawar da ke kan iyaka, ina za ta shiga? Za ta shiga cikin gona ne kai tsaye. To tun asali da ta je iyaka ka hana ta. Duk abin da yake kusa da haram mafi kyau shine ka nisance shi, saboda kusantar shi zai iya aukar da kai cikin me? Cikin haramun gaba ɗaya tsundum. Sai ce ala wa inna li kulli malikin hima. Yace ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, lalle kowane sarki yana da iyakar ikonsa, yana da iyakar ƙasarsa. Ala, ku saurara ku ji, wa inna himallahi maharimuhu, iyakar da Ubangiji ya ɗora baya so a ƙetare ta shine ababen da ya haramta. Yadda ka san sarki ba zai yadda ka shigo cikin ƙasarsa ba, to haka Ubangiji ta'ala baya son ka ƙetara abin da ya haramta maka. Abin da duk ya haramta mafi kyau ka nisance shi, kada ma ka kusanci inda yake. Yanzu idan aka zo aka ce ga iyakar wata ƙasa, sai sojojin wata ƙasa suka zo kan iyaka suka jibge kayan makamansu, ba zai zama barazana ga wannan ƙasar? Zai zama barazana, amma sun shigo cikin ƙasar? Ba su shigo ba, kan iyaka kawai suka tsaya suka jibge makamansu, sai ya zama barazana ga wannan ƙasar da aka zo kan iyakarta. To haka duk abin da Allah ya haramta na haram, in ka kusanci abin, to kamar yana zama wato ainihin kana yi wa dokokin Allah barazana, za ka ketara su kenan. Mafi kyau ka nisance su. Ina fata an fahimta. Dukkan abin da yake shubuha ana so mutum ya nisance shi.
Don saboda ya tabbatar da karan mutuncinsa, ya tabbatar da karan addininsa. Yadda ake bukatan kare addini, haka ake son kare mutunci. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi a masallaci, sai Safiya ta kawo masa ziyara, matarsa kenan. Bayan ta daɗe suna hira da Annabi, sai ta tashi cikin duhun dare za ta tafi. Sai Annabi ce, mu je in raka ki zuwa ƙofar masallaci. Ya raka ta har wajen masallaci. Sai ga waɗansu mutane guda biyu daga nesa, sun gane Annabi ne, amma ba su san wannan wace ce yake tare da ita ba, sun dai gan shi da wata mace. Da suka ga haka sai suka ja da baya za su tafi. Sai Annabi ce, ala rislikuma, ku tsaya a nan inda kuke. Suka tsaya, ya kama hannun matar suka je, ce, ni ne Muhammad Rasulullah, wannan kuma Safiya ce matata. Sai suka ce, annabin Allah, me ya kawo haka? Ai ba za mu ne zo gare ka. Sai ce, a'a, shaydan na gudana cikin jikin dan adam, duk inda jini ke zirga zirga shaydan na shiga. Sai ni ji tsoron kare jefa muku wani sharri a cikin zuciyarku. Kaga wannan shubha ce ta faru, dan wani na iya zuwa ya ce ya gan shi da wance, sai maza ya kare kansa ya nuna cewa matarsa ce. Haka kuma Anas dan Maliku za shi masallacin Juma'a, ashe ya makara, bawan Allah bai sani ba. Yana fitowa ya kusa zuwa masallaci, sai ya ga ana dawowa, an gama sallah a masallaci. A matsayinsa kuma idan waɗansu suka gani za su ga gama ko Juma'a baya zuwa, sai ruga a guje, samu wani lungu ya ɓuya. Menene hujjar sa? Kar ya tsaya inda za a gan shi wurin tuhuma, a ce gashi ma yanzu shi ake zuwa masallaci, yanzu ya zo, kila baya son ya bi limamin ne, kila kaza ne, kila kaza ne, dan ya karewa kansa wannan tuhumar sai ya ɓuya, bai fito fili jama'a sun gan shi ba. Ala wa inna himallahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudgha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka ɗaya, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru gaba ɗaya. Wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, idan kuma ta lalace dukkan jiki ya lalace gaba ɗaya. Ala, ku saurara ku ji, wahiyal qalbu, wannan tsoka ɗaya ita ce zuciya. Idan har ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Ba abin da ke sa a shiga aljanna sai gyaruwan zuciya, ba gyaruwan jiki ba. Ba abin da ke sa kuma a shiga wuta sai lalacewan zuciya, ba lalacewan gangan jiki ba. Ka rasa hannu, ka rasa kafa, ka rasa ido, ka zama summun bukumun, in dai zuciyar a raye take da imani, wannan ba abin da zai kawo ma ka zo shiga aljanna. Kuma ran tashin kiyama duk sai an mayar ma daga banka yadda suke lafiyayyu, ko gurgu sai an tayar da kafarsa ta miƙe rayayyu, saboda zuciyarsa ta rayu da imani, sai a gyara jikinsa gaba ɗaya. Amma ka samu lafiyar gabbai gaba ɗaya, amma kana da dattin zuciya, shirka ta mamaye zuciyarka ta ko'ina, ta cika ga lafiyar gabbai, wannan ba abin da zai hana mutum ya shiga wuta. Shi yasa Allah ce, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, bi ce bi badanin salim, bi qalbin salim. Sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya, warakakkiya, wankakkiyar zuciya ta tas, ba dattin shirka a ciki, ba dattin bid'a a ciki, ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyaci, wankakkiyar zuciya, illa man atallaha bi qalbin salim. To gyaruwar zuciya ko ba abin da zai gyara ta sai abin da Allah ya saukar na wahayi, sai sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum kai ƙoƙarin raya zuciyarka da Alqur'ani mai girma, kai ƙoƙarin raya zuciyarka da sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɗaya daga cikin hadisai kenan da malamai ke cewa sulusul ilmi, kamar yadda muka gabatar. Suka ce hadisai guda uku a kansu aka gina ilimi gaba ɗaya. Hadisin innamal a'malu binniyat, hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, da hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Inda za mu tsaya dogon sharhi akan su da maganganun malamai, dare guda ba zai ishe mu ba. Amma sai dai mu shafa mu wuce gurgurdan yadda za mu fahimci nassin, mu fahimci saƙon a dunkule wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke isar mana cikin wannan hadisi. Waɗansu malaman suka ce a'a, hadisai sukan kai guda huɗu wanda akan su ake gina addini. Sai su kawo hadisin wannan innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, Su kawo hadisin innamal a'malu binniyat, su kawo hadisin izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad ma fi aidin nas yuhibbaka an-nas. Su kuma kawo hadisin min husn islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Shine har wato ainihin abin nan al-Ma'afiri al-Andalusi yake cewa umdatu ad-dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariyya ittaqi shubuhati wazhad wa da'a ma laysa ya'nika wa amalan nabiyya. Hadisai guda huɗu. Ittaqi shubuhati ba shine wannan hadisin ba, innal halala bayyin wa innal harama bayyin, inda ji fa wani taka shubuhat. Wazhad shine hadisin izhar fi dunya yuhibbaka Allah wazhad ma fi aydin nas yuhibbaka an-nas wa da'a ma laysa ya'nika min husn al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi wa amalan nabiyya shine hadisin innamal a'malu binniyat. Waɗansu kan haɗa waɗannan guda hudun su ce su ne wato abin da ake gina addini a kansa. Kowace matsala ta addini za ta iya komawa kan ɗaya daga cikin waɗannan hadisai idan an ja ta. Sai hadisi na gaba, wato hadisi na bakwai. الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة ثلاثا. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله عز وجل ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. حديثا عن كربو daga Abu Ruqayya, sunansa shine Tamim ibn Aus, wanda Hausa yake cewa wai Tanimu bin Nun, Tamim bil Mim shine daidai din sunan. Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi, kala ya ce addinun nasiha, wato ya maimaita haka har sau uku, addinun nasiha, addinun nasiha, yana maimaitawa har sau uku, yana cewa addini nasiha ne, addini nasiha ne. Qulna liman ya rasulullah, sahabbai suka ce gawa addini ke zama nasiha? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi, nasiha ne ga Allah, wa li kitabihi, nasiha ne ga littafinsa, wa li rasulihi, nasiha ne ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa li a'immatil muslimin, nasiha ne ga shugabannin musulmai, wa ammatihim, sannan kuma nasiha ne ga dukkan mutane, ɗaiɗaikun mutane gaba ɗaya. To me ake nufi da nasiha? Galibi dai mu idan an ce nasiha, wani yayi nasiha, me ake nufi? Wani ya tashi yayi wa'azi ko ya tunatar. Wannan ba shine kalmar nasiha ba. Nasiha ba haka take nufi ba a larabci. Abinda larabcin kalmar an-nasiha ko an-nushu yake nunawa shine tasfiyatun nafsi lil mansuhi lahu, tasfiyatul qalbi wa tanqiyatun nafsi lil mansuhi lahu. Tace zuciyarka, wanke zuciyarka dangane da wanda aka ce kai masa nasiha din. Da haka sai tace zuciya ya sha bamban. Idan ya zanto tace zuciya lillahi ga Allah, kenan kar ka sanya ma Allah kishiya a cikin zuciyarka. Al-imanu bi wahdaniyatihi, bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Ka wanke zuciyarka gaba ɗaya domin Allah, ta yadda babu wani Allah a cikin zuciyar, baka sa wa Allah kishiya ba cikin zuciyarka. Idan ya zanto nasiha ga littafin Allah, ya zanto ka yi imani da littafin, ka yarda babu wani littafin da ya fi shi girma ko mutunci a nan gidan duniya. Kana ƙoƙarin karanta shi, kana ƙoƙarin fahimtar abin da ke ciki, kana yin imani da dukkan abin da Alqur'ani ya kawo na hukunce hukunce. Shine ya zama an-nasiha li kitabillahi kenan. Ka wanke zuciyarka game da mu'amalantar littafin Allah. Baka taɓa tsammani ba, baka taɓa zato ba, ba kuma za ka taɓa yi ba cewa akwai wani littafi da zai kai kimar Qur'ani. Ba za ka taɓa yadda ba cewa akwai wani littafi Da zai kai ko da kwatankwacin aya ɗaya ta Alkur'ani mai girma. Ko littattafan da Allah ya saukar gaba ɗaya Qur'ani ya fi su, duk da cewa dukkanin su maganan Allah ne, to ballanta na littafin da wani yayi kuma. In Qur'ani ya ce magana, magana ta kare, ka baka da sauran wani abu kuma daban. Nasiha ga manzon Allah kuwa, ka tsarkake, ka wanke zuciyarka ga shi annabi ta wata fuska: bitta'ati wal mahabbati wal mutaba'ati wat ta'assi bihi sallallahu alaihi wa sallam fi kulli sagiratin wa kabira. Zuciyarka ta wanku wajen ƙauna, ba wanda kake ƙauna irin yadda kake son annabi a nan gidan duniya. Wajen biyayya, ba wanda kake wa biyayya irin annabi. Wajen da'a, ba wanda kake masa irin wannan. Wajen koyi, ba wanda ka mayar da shi abin koyin ka cikin kowane irin halaye nashi irin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yadda baka yadda baka sawa Allah kishiya wajen bauta, haka yadda baka yadda baka sawa annabi kishiya wajen da'a. Duk umarnin da ya kuskura ya ci karo da umarnin annabi, to tashi ta kare, ka gama da shi. Nawa za ka ɗauka? Na annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai umarni, in yana so kai masa biyayya, ya zama to ya dace da na annabi. Amma in umarnin sai saba mana annabi, ya za a yi? Sai a jefar da shi gefe guda. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadi. Wannan shine nasiha li rasulillahi kenan. Nasiha ga al'ummar, ga shugabannin musulmai shine aka ce yi musu ta'a, ta'atuhum fi ta'atillah, yi musu ta'a cikin abin da suka yi umarni wanda bai saba ma Allah ba. An gane ko? Gabatar musu da shawarwari da za su taimaka musu, yi musu addu'a ta gari kan nauyin jama'a da ke kansu, ƙoƙarin faɗakar da su da jan hankalinsu ta hanyar da za su iya karɓar nasiharka ko maganarka ko faɗakarwarka. Nasiha ga dukkan sauran musulmai yan uwanka kuwa, ka so musu irin abin da kake so wa kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To shine kai wa yan uwanka musulmi nasiha. A ji kana ƙaunar kowa cikin su, duk da wani ya ma barna, ya yi maka ba daidai ba, amma tun da yana son Allah yana son manzansa, sai kai ma kake ƙaunar shi a zuci. Duk da bambancin yaran ku da wane, duk da bambancin garin ku da wane, duk da bambancin jam'iyyar siyasa tsakaninka da wane, duk da bambancin ƙasa ko local government ko jiha tsakaninka da wane, amma yana son Allah da manzansa, shikenan kai ma kana son shi. Kana ganin girman shi a cikin zuciya ko da baka faɗa mishi da baka ba. Kana ƙaunatarsa a cikin zuciya, a shirye kake dukkan abin da zai cutar da shi in kana da ikon karewa zaka kare masa, duk abin da zai sanyaya masa rai ya daɗaɗa masa in kana da ikon yi zaka yi masa. To wannan shine nasiha li ammatil muslimina. To idan ka ga kawa yan uwanka musulmi nasiha, ba ka tashi kai musu innal hamdalillah ba ko ba ka ƙaunar su a zuci, wannan ba kai musu nasiha ba. Al-imam al-Khattabi wannan maganar da na kawo ya dunkule ta nan, ya ce an-nasihatu kalimatun yu'abbaru biha an jumlatin hiya iradatu al-khair lil mansuhi lahu. Idan aka ce nasiha, kalima ce wadda a iya dunkule ta a bayar da ma'anarta da cewa shine iradatul khairi lil mansuhi lahu, san alkhairi, nufatan alkhairi game da wanda ake wa nasiha, ka so shi da alkhairi. Idan ya shafi Ubangiji subhanahu wataala, son Allah da alkhairi shine tsarkake shi daga dukkan wata tawaya, siffanta shi da dukkan wata kamala, kore masa dukkan wani dangin abin bauta. Idan ya shafi annabi sallallahu alaihi wa sallama, jin cewa shi yafi kowa sallallahu alaihi wa sallam, jin cewa shi yafi kowa falala da matsayi, kuma lalle shari'a ta shafe kowace shari'a. Idan ya shafi littafin Allah, ɗaukaka littafin Allah akan kowane littafi. Idan ya shafi yan uwanka musulmai, so musu abin da kake so wa kanka. In ya shafi shugabanni, yi musu addu'a ta gari da fata na gari, da kuma gabatar musu da faɗakarwa ta hanyar da za su iya ji su yadda tsakanin kai da su, ko a rubuce ka aika majalisar su, ba wai ka rubuta a jarida ba ka ce buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga sarkin ƙasa kaza. Wannan ai ba shi kaiwa ba, jama'a ka sanar da su.
Shine ya ce wa aslun nushi fil lugha, asalin an-nushu wanda daga nan aka tsagi kalmar an-nasiha a cikin lugar Larabci shine al-khulusu, tace abu. Yuqalu nasahatul asla, akan ce a Larabce nasahatul asala, wato na tace zuma, idza khallastahu min ash-sham'i. Fa hiya an-nasihatu lil fa ma'ana an-nasihatu lillahi sihhatu al-i'tiqad fi wahdaniyatihi. Yace idan an ce nasiha ga Allah yana nufin kyakkyawan kuduri dangane da kadaituwarsa, wa ikhlasun niyya fi ibadatihi, da kyakkyawar niyya wajen bautata ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Wan nasiha li kitabihi, nasiha ga littafin Allah kuwa al-imanu bihi wal amalu bima fihi, yin imani da littafin da yin aiki da abin da ke cikin littafin. Wan nasiha li rasulihi, nasiha ga manzon Allah kuwa at-tasdiqu bi nubuwwatihi, gaskata annabcinsa, wa bazlu ta'ati lahu fi ma amara bihi wa naha anhu, gaskata annabcinsa da bin sa sau da kafa cikin abin da ya ce ayi ko cikin abin da ya hana ya ce kada ayi. Wan nasihatu li ammatil muslimin, nasiha ga dukkan abin da ya shafi musulmai kuwa irshaduhum ila masalihihim, shiryar da su zuwa ga abin da zai zama maslaha gare su. Shi yasa magabata na da wato dan suna ƙirga nasiha ga sarakuna sai su nemi ganin su gani na musamman, su zauna da su daga su sai su, su faɗakar da su hukunce hukuncen Allah, su faɗakar da su saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ba su hadiyya wajen fitowa su ki karɓa, su tashi su fita su ce sun gabatar da wannan bayani ne saboda sauke nauyin da ke kansu, ba dan ba sa son sarakunan ba, dan kar ya kasance sun cinye ladan aikin su tun daga nan gidan duniya. Idan an fito waje an ce a yi bore sai su ce su ba za a yi da su ba, ba su taɓa yadda a yi bore da su, saboda sun san abin da ke cikin bore, illar da ke ciki tafi alherin yawa. Yayin da duk wani mai mulki ke zalunci sai ka ce za ka karɓa da ƙarfi, kai kuma kana cikin talakawa ba ku da komai ku yi zanga-zanga, ƙarshen sakamako shine a turo 'yan sanda da sojoji su harbe na harbewa, su kashe na kashewa. In kuna da ƙarfi kuma a kashe wani ɓangare na cikin ku, ku kashe wani ɓangare na cikin su, a ƙona gidaje, a ƙona motoci, a ƙona dukiyoyi, a ƙona ofisoshin gwamnati. Daga ƙarshe yawa ya hasara, wannan mai mulkin ko al'ummar ƙasa? Al'ummar ƙasa ce ta yi hasara. Abin da duk aka zo aka ƙona a yini guda, in aka zo za a sake gina shi ana buƙatar shekara 5 ko 6 ko 7. Kaga alal akalli kun yi wa ci gaban ƙasa sassaɓula, kun dakatar da komai ya tsaya shekara 5 ana gyara ɓarnar da aka yi kafin a zo a ɗora akan ci gaban. To sai ya zanto cewa shi wannan mai mulkin ba shi kuka cuta ba, dan wannan ofisoshin na gwamnati ba nashi ba ne ba, gidajen rediyo ba nashi ba ne ba, gidajen talabijin ba nashi ba ne ba. Kafin ya zo akwai su, zai tafi kuma ya bar su. Naku ne ko al'ummar kasa sai ko kona kayan ku da kanku. Kaddara kun ci nasara kun kashe shi, to sai kuka yi me kuma? Duk abin da zai idan yana ɗan shekara 40, ku ƙara masa wata 40 a duniya, ya yi dillalatar da zai dole da zai mai zai mutu. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. In bai mutu ma tsufa zai zo, dole zai zo shi da kanshi ya kai lokacin da zai bari ya haƙura. To saboda haka tayar da hankali baya da amfani. Shugabanni idan har musulmai ne, ƙoƙari ake ai musu wato umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna ta hanyar da za su fahimta, ta hanyar dattijai masu shekaru, ta hanyar manyan malaman da ake ji da su, su same su daga su sai su, ko a rubuta musu a rubuce ta same su, ko a buga musu waya idan an san wayar su, ba tare da zagi ba, da kyakkyawan kalmomi, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Lalatacce a duniya ba kaman Fir'auna, shine ya ce ana rabbukum al'ala, shine ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Haman ala at-tin faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kazibin. Tare da haka Allah ya kira ya Annabi Musa dan uwansa Haruna, ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha.
Allahu akbar.
Faqula.
Lahu qawlan layyina, ku faɗa masa faɗi mai daɗi, magana mai taushi ba mai kaushi ba, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Shiriyarsa shine ribar ka kai mai wa'azi. Duk wanda kake wa wa'azi ba so kake ki karɓa, so kake karɓa. To in kana so ya karɓa kuma zaka yi faɗa ne ko kuma zaka biya ya? La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. A taƙaice dai wannan shine an-nasiha lillah, an-nasiha li kitabillah wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Hadisi na gaba, al-hadithu thamin, haka ne ko? An Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: umirtu an uqatila an-nas حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. وانا حديثي أنكر بوش دقى عبد الله بن عمر. عبد الله بن عمر يكي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce lalle annabi zara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaki mutane. Wani mutanen? Kowa da kowa? Amma ya ce mutane. Umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaki mutane. Wani mutane kenan? Al-kuffar. Idan hadha am urida bihi al-khas. Akwai lafazi am ya shafi kowa, amma ma'anarsa ana nufin wani ɓangare cikin mutane, ba dukkan mutane ba. Akwai lafazi am wanda kuma ana nufin am din gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan uslubi ne na larabci, uslubi ne na alqur'ani, uslubi ne na hadisi. A kawo gamamman lafazi amma ana nufin keɓantattun mutane, ko a kawo keɓantattun mutane ana nufin kuma gamamme gaba ɗaya. Shine ce umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni in yaki mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida cewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma sun yarda annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ubangijinsa ya umarce shi da wannan kenan. Wa yuqimu salata, kuma su tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, kuma su bayar da zakka ta wajibi. Fa idza fa'alu zalika, idan sun aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, sun kare dukiyoyinsu da jinanansu daga gare ni. Bai halatta ba in yaƙe su, ballantana zubar da jininsu, ballantana kuma riba ce dukiyarsu a matsayin ganima. Asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam, a wata riwaya illa bi haqqiha, sai fa in dan haƙƙin musulunci, sai in sun kare wata doka a cikin musulunci wadda ke sa a zubar da jinin mutum, to a lokacin kuma sai a zubar da jinin nasu. Amma in sun yi kalmar shahada sun riga sun fita. Yanzu in sun yi wata doka to sai zanto haddi ne, ba dan kasancewa su kafirai ba, sai dan kasancewa sun taka wani abu na haddi, to sai a zubar da jinin su a wannan lokacin. Kamar mutum ya kashe dan uwansa musulmi kisa na ganganci, kaga akwai haddi a kansa. Sai fa in waliyan wanda aka kashe sun ce suna son diya, to sai a yi intikali daga wato a hakura da wato kisasi zuwa ga diya. An gane ko? Sai ya ce wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun su ya zama wato a wurin Allah ta'ala. Ma'ana in dai suka furta kalmar shahada, to ni sun riga sun kuɓutar da dukiyarsu da jininsu daga gare ni, hisabun su kuma yana wurin Allah. Me yake nufi wannan? Yana nufin shi zahiri ya sani, bai san baɗinin su ba. In sun faɗi kalmar shahadan nan da gangan, wato a zuciyarsu babu ita, wannan su da ubangijinsu ne, shine ya san abin da ke cikin zuciya, ni ban sani ba. In sun faɗa da yaƙini da gaskiya, to wannan Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu na imani, zai kuma su sakamako gobe kiyama gwargwadon abin da ke cikin zuciyar nasu. Wannan sai yake nuna idan mutum ya furta kalmar shahada, za ka ɗauke shi a asalin musulunci har sai lokacin da ya yi wani abin da ke warware ta, sannan ne za a cire shi daga wannan asali zuwa ga wani abin daban.
Amma matuƙar mutum ka gan shi a yau musulmi, ya ce ni kai musulmi ne, ya ce eh ni musulmi ne, to ba ka da daman ka ce da shi aqidar ka ba ta da kyau, har sai ka jiraya sai ka ga cikin maganganunsa ko ayyukansa wani abu ya bayyana da ke warware musuluncinsa. To a lokacin nan sai ka tambaye shi, abu kaza da abu kaza da abu kaza fa da kai yana warware musuluncin mutum saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. In ma ya ce eh na sani yana warwarewa duk da haka ne yi, to ya zo mai ya tabbatar kansa kafirci shi da kansa. In ma ya ce ban sani ba sai a yau. In ma ya ce ai abin nan da ka faɗa cewa yana warware ni ban yadda ba, wannan dalilin da ka faɗa ban gamsu da su ba, ina da waɗansu dalilan da aka faɗa mun wanda nake ganin sun fi naka ƙarfi. To a nan gurin aiki ne ya same ka jawur wajen gamsar da shi da dalilai dan ka nuna masa nashi naka sun fi nashi. Ina fatan kun fahimta da kyau. To a cikin wannan hadisi akwai wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ababai guda nawa? Hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah da yake nan, wa yuqimu as-sala bi kenan, wa yu'tu zaka uku kenan. Sai ce fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Mu ko mun san cewa kalmar shahada kadai ta shigar da mutum musulunci. Yanzu idan mutum ya zo ana cikin yaƙi tsakaninku da kafirai, sai mutum ya yi kalmar shahada, za ka ƙyale shi a matsayin ya musulunta ko kuma za ka ce sai ka yi sallah gaba na in ba haka ban kashe ka? Za ka ƙyale shi. Ina fata mun fahimta, sai za ka ƙyale shi. Amma me yasa annabi ya kawo ababe guda uku a jere? Yace hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai kuma ya ce wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. To shine malamai suke cewa asali dai in mutum ya zanto cewa ba musulmi ba ne sai zo furta kalmar shahada, kalmar shahadan nan ta biya, ta riga ta wadatar, ta shigar da shi musulunci. Yanzu idan ya ƙi yin sallah kuma sai dai a ce haddi ne za a kashe shi ne dan haddi ba don kasancewarsa kafiri ba. Idan ya zo ya ƙi ba da zakka ko gungun jama'a suka ƙi ba da zakka har aka yi Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wannan matsala ce da dama muke samun kan ba kuskure a kanta. Saboda haka a wata riwayar ta Muslim a wannan hadisi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi. Anan kai annabi ya tsaya ya ce har sai sun ce da babu ne ta bisa gaskiya sai Allah, kuma su yi imani da ni da kuma abin da na zo da shi, shine mai alqur'ani mai girma. Ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wata riwaya cikin sahih Muslim. To da haka malamai suka ce duk wanda yake kalmar shahada ya kiyinta to bai zo musulmi ba. Amma idan mutum ya ji kalmar shahada ya ƙi yin sallah, kaga sai malamai suka yi saɓani, tariku salati shin kafiri ne ko ba kafiri ba ne ba, sai suka yi saɓani. Amma to na farkon ba saɓani. Aka ce kuma idan mutum ya ƙi bayar da zakka shin kafiri ne ko ba kafiri ba ne ba, nan ma suka yi saɓani. Kuma suka bambance tsakanin idan mutum ɗaya ya ƙi ba da zakka da in taron jama'a suka ƙi ba da zakka. Suka ce in mutum ɗaya ya ƙi bayarwa, in akwai gwamnatin musulunci da ƙarfi za ta fitar da zakkar ko ya ƙi ko ya so. In jama'a ne suka ƙi bayarwa, to su ma in ma ya zanto suna da ƙarfi ta yadda za su iya ɗaukar makami su kare kansu, in ma ya zanto ba su da ƙarfi a iya murkushe su a karɓa, a murkushe su a karɓa. In ko suna da ƙarfi a yaƙe su, kamar da Sayyidina Abubakar ya yaƙe waɗanda suka hana zakka a lokacinsa. Yace ko da bai da kuke bayarwa lokacin annabi, yanzu kuka hana, to sai na yaƙe ku a kai. Wanda da Umar ɗan Khattab ya ce ya zaka yaƙe su bayan sun yi da kalmar shahada, ai duk wanda ya faɗi kalmar shahada ya riga ya kuɓutar da jininsa, ya riga ya kuɓutar da abin nan. Sai ya ce ni ba na rarraba tsakanin sallah da zakka, duk wanda ya hana ni zakka sai na yaƙe shi. To amma zai yaƙe su ne a matsayin su na musulmi masu sabo ko zai yaƙe su ne a matsayin su na kafirai? Musulmi masu sabo, tunda sun yi bai kalmar shahada ba su karya ta ba. Har ma shubuha suke da ita game da zakka, suka ce abin da ya sa muka ki ba da zakka, Allah ya ce da manzansa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim.
Suka ce annabi ne aka ce karɓo wani abu daga cikin dukiyoyinsu na zakka da za ka tsarkake su ka kuma yi musu addu'a idan ka karɓa. Suka ce to shi annabi nan da aka ce ya karɓa yanzu babu shi, to wa za mu ba, waye matsayinsa? Mu ba za mu bayar ba. Kaga wannan su ba haje suke da ita ka'ima wanda duk za su iya hana a kafirta su kenan. Shi yasa waɗanda Abu Bakar ya yaƙa kala biyu ne, akwai ridaddu wanda barin musulunci suka yi, wannan ya yake sai lallasa su, waɗansu a kashe su, ɗan suka dawo musulunci. Akwai wanda suka yi da'awar annabta ma, akwai kuma waɗanda musulmai ne kawai su suke su ƙi yin zakka, ya yake sai lalatar da su har sai da suka yi da zakka. To da haka dai abin da wannan hadisi ke nuna wa kenan, fa idza fa'alu zalika qasamu minni dima'ahum wa amwalahum. Malamai suka ce fa idza fa'alu zalika, abin da ya gabata a baya akwai abin da yake qaul ne, akwai abin da yake wato fi'il ne, kamar sallah fi'il ne, zakka fi'il ne, amma kalmatu shahada fa qaul ne, amma sai ce fa iza fa'alu zalika, bai ce fa iza qalu zalika. Ma'ana tarayyar da aka yi tsakanin qauli da fi'ili sai rinjayar da ɓangaren fi'il akan ɓangaren qaul. Amma a hakikanin abin da ake ya ƙarfin da mutum da shi in ba musulmi ba ne ba shine kalmar shahada ne. Daga nan sai hadisi ne tara, haka ne ko? الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. وانا حديثي أنكر كوشي daga Abu Huraira, limamin masu hadisi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Malamai sun yi saɓani wajen sunansa, amma wannan da abin da aka tabbatar anan shine mafi inganci. Wajen maganganu 40 ne kan sunan Abu Huraira. Waɗansu ce Abdurrahman, waɗansu ce wani ne, waɗansu ce wani ne. Zance dai mafi inganci shine wanda ya tabbata nan, Abdurrahman ibn Sakhar. Abdurrahman ibn Sakhar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa ma nahaitukum anhu, abinda na hane ku ga bari shi nace lalle ku rabu da shi, fajtanibuhu, to ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, abinda na umarce ku da shi nace ku yi, fa'atu minhu mastata'tum, to ku zo da wannan abu gwargwadon ikon ku, gwargwadon yadda kuka samu dama. Fa innama ahlaka allazina min qablikum, sanadai lalle ya halakar da wanda ke kafin ku, abinda ya halakar da su kuwa kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawa ga annabawansu. Wannan hadisin Abu Hurairah ke. Abu Hurairah kuma mun ce sunansa shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi. Jiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, amma tare da haka ya haddace hadisai masu dimbin yawa cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace abin da yasa shi da ya zo Madina dama ba dan Madina ba ne ba. Sahabbai waɗansu suna gonakinsu suna noma, waɗansu suna tafiya kasuwa. Yace ni ko abin da nake buƙata in samu abin da zan ci kawai, in na samu abin da zan ci a wannan yinin sai in zo in zauna a wurin Annabi, ba na rabuwa da shi, duk abin da ya faɗa na riƙe. Har wata rana Annabi ya sa ya shimfiɗa mayafinsa, idan ya shimfiɗa mayafinsa Annabi sun ce daga yau ɗin nan duk abin da ka ji daga baki na ɗin nan ka haddace shi kenan, ɗauki ka yafa mayafinka jikinka. Ya ɗauki mayafinsa ya yafa jikinsa. Tun daga ranar ya ce duk abin da ya fito daga bakin Annabi na haddace shi a nan wuri, yana cikin taskata. Ba ruwan shi, ba noma, ba kasuwanci. Yace yana nan duk abin da Annabi ya faɗa ya riƙe, ba don komai ba, don saboda ya sanar da al'umma wannan abin. Yace so da dama mutum zai fito daga masallaci sai in bi shi ina tambaye shi fassarar wata aya, in bi shi ina tambaye shi wani hadisi, ba wai don ban san ayar ba ko hadisin, kila ma na fi shi sani, Amma dan saboda koya mun tayi ya ce zo mu je gida na mu ci abinci. Shi ne ba zai ce masa ya yanzu gidanka ya ci abinci ba, kaga wani izzatun nafs na sahabbai ke. Wato ba ta yarda su zubar da ruwan idanunsu, ruwan fuskarsu. Suna da ji da jikinsu, suna son dogaro da kai, baya son ya tambaya ga baya da shi, amma sai yi kana tambayar ka me ma'anan aya kaza, kuna ta tafiya kana ba shi ansa, har sai an zo kusa da gida to kira zaka ce ah to tun da zo gida bismillah ka ci abinci, ya ce dama abin da nake so kenan, ba wai aya ce ban sani ba. Yake cewa ma na haitukum anhu fajtanibuhu. Wannan dama duk abin da shari'a ta yi umarni iri biyu ne, ko da duk abin da kai shari'a ta zo da shi iri biyu, ko abin da yake umarni ne ko abin da yake menene hani. To wanne ne zai fi zama laifi? A yi maka umarni ka ki bi shine laifi, ya fi girman laifi, ko kuma a hane ka ka ki hannuwa, wanne zai fi girman laifi? Allah ya ce kaza kawai sai ka ƙi. Wani wurin kuma ya ce kar ka yadda kai kaza sai ka je kai. To wanne fi girma? Shine malamai suke cewa aikata abin da aka hana ka ya fi girman laifi sama da ka yi sakaci wajen kin aikata abin da kin aikata umarni. Suka ce saboda me? Hani ba sassauci. Annabin da annabi ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da duk na ne ku ku nisance shi, bai ce ba kar ku yi shi, sai ce me? Ku nisance shi, ba ma ku kusanci wurin abin ba. Wa ma amartukum bihi, abin da ne umarce ku nace ku yi, sai aka ce fa'atu minhu mastata'tum. A can ku ba ce fajtanibuhu mastata'tum, amma wajen umarni sai aka ce ku yi mastata'tum, gwargwadon yadda kuka sami iko. Asalin sallah ka yi a tsaye, ba ka da lafiya sai a zaune, sai ka yi a zaune, ya halatta. In rashin lafiya ta yi tsanani sai a kwance, sai ka yi a kwance, ya halatta. Asalin sallah ka yi ta da alwala da fuskantar alƙibla, sai aka zo baka samu ruwan alwala ba, sai ka yi taimaka ka yi sallah, ya halatta. Amma inda ruwan alwala ba wani uzuri kuma da ya sa ka yi alwala, za ka yi taimaka ka yi sallah ta inganta. Amma inda aka rasa fa atu minhu mastata'tu, yanzu istita'an ka shine taimama. Asalin sallah ka fuskanci alƙibla, sai kai bakunta a wani gari da baka san alƙibla ba, baka samu wanda zaka tambaya ba, duk inda kaga dama ka kalla kai sallah, ya halatta. Akwai malaman da suke cewa kai sallah huɗu, ka kalli nan, ka kalli nan, ka kalli nan, habba habba, an sanin ta da yawa. Abinda shari'a ta wajabta maka, ina ne ka natsu cikin zuciyarka cewa bisa ga dukkan zato ina jin nan ne alƙibla, ko da ba nan ba ne ba kai ka wadatar, ba sai ka yi sallah huɗu ba. Inda zaton ka yi rinjaye nan ne, nan za ka kalla kai sallah. Yanzu a nan gurin kaga mastata'tu ke, fa tu minhu mastata'tu. Lokacin sallah ya kusa fita saura kaɗan, baka samu ruwan alwala ba ko ruwan wanka, baka samu ƙasar da za ka yi taimawa ba, sai ka yi sallah a haka, fa tu minhu mastata'tu. Kada ka ce sai ka je neman ƙasar da za ka yi taimama, neman ruwa har lokacin sallah ya fita baka yi ba, wannan kuskure ne. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Aqimi salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl inna al-hasanati yuzhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Muhimmancin lokaci ya fi muhimmancin sarki. Saboda haka idan abu guda biyu suka faru, ga ruwa can a nesa, in ka je ɗaukowa lokacin sallah zai fita, amma ka iya yin sallah yanzu a lokaci babu tsarki kuma lokacin ta bai fita ba, wanne ya kamata ka yi? Ka tafi ɗauko ruwa har lokaci ya fita, ko kai sallah a haka ba alwala ka yi ta a cikin lokacinta? Yin ta a cikin lokacinta shine Din ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abinda ka same ku, annabi ya umarce ka da sallah. Sallar nan ba ita kadai ba, sai ya ayyana maka lokaci. Ga kuma lokacin ka samu, ga kuma aikin sallar zaka iya yi. Yanzu sai ka zo ruwa ne ba za ka iya ɗaukowa ba dan yayi nisa, sai ka yi sallar ka haka. Ina fatan kun fahimta da kyau. Yace fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, sanadai abin da ya halakar da waɗanda suke kafin ku, kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu. Yawan tambayar su ya ce tambaya akwai wadda ta halatta, akwai wadda ba ta halatta ba. Tambaya irin wadda ta halatta, irin wadda kake son ka fahimci wani abu na hukunci na shari'ar musulunci wanda ka jahilce shi, wannan wajibi ne ka yi ta. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Har annabi aka ce da shi fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayk fas'al allazina yaqra'una alkitaba min qablik. In baka san abu ba, wajibi ne ka tambaya kafin ka aikata shi. Duk abin da ka jahilci hukuncin sa na shari'a, wannan lalle ne kai. Irin wannan tambayar abun yabo ce, wajibi ne ma musulmi ya yi ta. Amma irin tambayar da shari'a ba ta so, ka yi tambaya don ƴar kure, don ka kure mai karantaswa, ko ka yi tambaya don izgili, don ka yi izgili ga mai karantarwa. Wannan irin tambayar da wato mutanen Makka suka rinka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, su tambaye shi wani abin da sun san ba zai iya yi ba, su ce sai in yayi. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka ce ba mu imani da kai har sai ka bubbugar mana da idaniyar ruwa, muga ruwa na fita cikin garin Makka ana wahalar ruwa. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alayna kisafan, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, aw yakuna laka baytun min zukhrufin, aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyik hatta tunzila 'alayna kitaban naqra'u. Kaje da suka gindaya, wai sai an fitar musu da mare-mare na ruwa, ko ya kasance kana da wata babbar gona muga idanun ruwa na ta gudana a cikinta da korama a cikin sahara inda ba a tsammanin ganin ruwa, ko ya kasance ka rufto mana da sama ta faɗo game da kake faɗa, ko ya kasance ka kirawo Allah ya zo tare da mala'iku su biyo shi ka ji dan Allah, ko ya kasance kana da gida na zinari da azurfa, bulo ɗin da simintin da komai da fenti na zinari ne, autar kafi sama, ko kawai muga an zo maka wata matattakala ka tattaka kana hawa sama, ko da mun kana tattakawa kan fa walan nu'minu liruqiyik, ba za mu yi imani da hawan da kai sama ba hatta tunzila alaina kitaban nakra, har sai ka sauko da wani littafi ka ba mu mu karanta mu ga an ce kai manzo ne zuwa gare mu. Tambaya ce ta neman fahimta ko ta kure? To irin wannan tambayar ita ta halakar da waɗanda suke kafin mu. In ka ga an zargi tambaya a cikin nassin Qur'ani ko nassin hadisi, to irin wannan tambayar ake zargi, ake zargin mai ita, dan ba tambaya ce ta neman fahimta ba. Ha kuma nuna cikin tambayar da malamai ke zargi gare ta shine ka tambayi abin da yake baya da amfani, wanda aka ce ilmuhu la yadur wa jahluhu la yanfa. In ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai ƙara ma ko da daraja ɗaya a cikin imaninka ba. Ka rinka tambaya kan waɗansu al'amuran da suka faru baya wanda tafsirin su bayanin su daki daki bai zo ba ko a nassi, sai dai an kawo su a jumulce, kai ka rinka tambaya bayani akan dalla dalla. Kamar alƙalamman da aka yi takara lokacin da aka kawo Zakariya, izilkuna aka kawo kai Maryam wajen wato abin nan wajen ɗaliban Zakariya kan cewa waye zai rene ta, izilkuna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, suka jefa alƙalamman su don yin takara a ga wane ne ya cancanta ya reni Maryam. To sai wani zo tambaye ka wannan alƙalumman na menene, da kara aka yi su, da karan gero ne, da na dawa ne, ko gamba ce, ko menene?
Farare ne, bakake ne? Yanzu in ka san wannan me zai kara ba? In ka jahilci wannan me zai rage maka? To duk wannan ba ka da amfani irin wannan tambayar. Ko bayanin cewa lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa da runduna 1000 nawa ya tafi da ita da mayaka, sannan wani irin sirdi ya ɗora wa dokinsa, sannan dokinsa fari ne ko baki ne ko ja ne ko mai wankan tarwaɗa ne, me za ka karu a cikin wannan in an sanar da kai? Me kai hasara in ka jahilci wannan? Yana daga cikin tambayoyin da ba a so ka yi tambaya akan wani abin da bai riga ya faru ba. Haka kai ka kirkiro inda kaza za ta faru menene hukunci. Wannan akwai malamai da dama da suke da irin wannan, kuma aka yi ta samun malamai na fiqh ma suna musu raddi, ana kiran su suna ara'aytiyuna. Ara'aytu law kana kaza ma huwa al-hukm, law hasala kaza ma huwa, da kaza zai faru menene hukunci? Sai su ce da'ahu hatta yahsul thumma nufti, bar zai faru sannan ka zuwa baka fatawa, in bai faru ba dan me zaka tambaye mu fatawa? To duk wannan tambayoyin suna cikin abin da ba su tambaya kan wani abin da baya da amfani a duniya ko a lahira. Haka kawai kawo ta tambaya mara ka'ida, ko tambaya kan abin da yake nassin Qur'ani ko nassin hadisi bai tabbatar da shi ba, ko tambaya akan abin da yake in ka jahilce shi ba zai cutar da kai ba, in ka san shi ba zai amfani da kai ba, ko tambaya ta ta'annuci domin yin yar kure ko dan bayar da jarrabawa game da wanda yake karantawa. Duk wannan baya cikin tambayoyin da suka kamata ɗalibin ilimi ya yi su. Irin wannan tambayoyin su suka hallakar da waɗanda suke kafin wannan. Ƴar kura suka rinka yawa annabawa, har ake cewa Annabi Musa a arina Allah jahara, kace in dai kai annabi ne nuna mana Allah mu gashi kiri da mu. Haka wadanda suka zo, wani zo tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sunan mahaifina? Yanzu me zai fa ba wai dan kan wannan annabi sai sunan mahaifinka Huzafa. Yace ya ma'aikin Allah, raƙuma ta bata, a ina zan ganta? Yanzu me wannan fatawar? Wace fatawa ce kuma wannan? Raƙumar sa bata, waye na zai je gani? Wani kuma zai tambaya annabi, ina mahaifina yake? Ya riga ya mutu tun lokacin jahiliya, me ya matsayinsa? Wannan ya riga ya wuce, kar ka yi tambaya a kansa. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗakarwa, ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Irin wannan tambayoyin ba a san su, da haka irin su ne tambayoyin da suka abin nan. Amma tambayoyi na neman fahimta wannan babu laifi. Shi yasa Harun sahabi ke cewa kai sahabban annabi da ladabi suke, tambayoyin da suka yi masa inda za a bi su za a kirge su, saboda galibi sukan jira Qur'ani ya zo ya bayani, in ba su fahimta ba ne sai su tambaya, sai a yi musu bayani kawai. Amma kafin faruwar hukunci ba sa kirkiro shi. Haka sahabban annabi sallallahu alaihi suke. Abin da ya halakar da su kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da yawan sabawar da suke wa annabawansu. Za su tambayi annabawan hukuncin kaza, a faɗa musu kuma su saba wannan hukuncin dan san ransu. To wannan sai ya kai su zuwa ga wanda suke zuwa ga ramin halaka. To don haka mu ma ba a son yawaita tambayoyi sai fa cikin abin da muka jahilci hukuncinsa, muke da kishirwar sanin su don mu bauta ma Allah da shi. Wannan ya zama wajibi ga musulmi mace ko namiji ya tambaya kai. Amma duk abin da baka da buƙatar shi, duk abin da yake ba zai kara ma komai ba dan ka san shi, ba zai rage ma ba dan ka jahilce shi, to wannan kar ka bata wa al'ummar musulmi ma lokaci wajen ba da tambaya da kuma baka ansa a kai, sai ka shiga wani abin daban. Hadisi na gaba wanda za mu tsaya a kansa mai yiwuwa shine hadisi na 10 ko? Al-hadith al-ashir an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له؟
Na'am.
أو نولم فأنى يستجاب لذلك؟ Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lalle Allah ta'ala tayyib ne, ma'ana tsarkakakke ne. Abinda ake nufi da tsarkakakke, ma'ana kamili ne cikin siffofinsa, babu tawaya ko na ƙasa tare da shi subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani dangi na tawaya Allah ya tsarkaka gabiran shi, dukkan dangi na kamala Allah ya siffanta da wannan. Dukkan siffar da ke nuna kamala to Allah shi ke da mafi cikar wannan siffar. Ilimi kaga kamala ne, to Allah shi fi kowa ilimi. Ƙarfi kamala ne, Allah shi fi kowa ƙarfi. Adalci kamala ne, Allah shi fi kowa adalci a bankasa, shi fi kowa adalci. Dukkan abin da yake kamala ne to Allah ya siffanta da wannan abin mafi cikan siffa. Dukkan abin da yake tawaya ne kuwa Ubangiji ya nisanta gabarin wannan abin.
Na'am.
Shi ne ma'ana tayyib. Wala yaqbalu illa tayyiba, kuma baya karɓan abu sai tsarkakakke. Dukkan aiki Ubangiji baya karɓan shi sai in aikin ne ya zama tsarkakakke. Idan an ce ma aiki tsarkakakke, shine aikin da ya cika sharuɗan da shari'a ta gindaya a kansa,
Na'am.
aikin da aka dogara akan Qur'ani da hadisi dangane da tabbatuwarsa. Wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Fa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa lokacin da yake umartan manzanni, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu salihan. Aka ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗan al'amurra, su ne tsarkaka, wa amalu saliha, kuma ku yi aiki na gari. Wa qala ta'ala, Allah kuma ya faɗa lokacin da yake umarni ga mummunai, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan al'amuran da muka wato ainihin halatta muku su,
Na'am.
muka arzuta ku da su. Waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi godiya ga Allah bisa ga abin da ya arzuta ku da shi na tayyibat, in dai kun kasance masu bauta zuwa gare shi. A nan gurin kaga Allah ya ce wa manzanni kulu min at-tayyibat, ya ce da mummunai kulu, ya ce da mummunai kulu min tayyibati ma razaqnakum. Irin abin da Allah ya kallafa wa manzanni ya ce lalle su haka ya dorawa wato ainihin mummunai bayan sa mummunai, cewa dai su nemi tayyib, kar su nemi dangin tayyib ko wato kishiyan tayyib wanda shine khabith. Thumma zakara rajula, wato bayan annabi ya faɗi wancan, yanzu wannan yana nuna mana dukkan abin da mutum zai yi yake son ya zama karɓaɓɓe Allah ya karɓa, ya zanto wannan abun tayyib ne, wato tsarkakakke ne, halattacce ne, ya cika sharɗin da shari'a take buƙata. Kowace irin ibada sai ta cika wannan. Idan ibada za a yi ta da dukiya, ya zanto dukiyar da aka yi wannan ibadar da ita dukiya ce ta halal, ba dukiya ce da aka same ta ta hanyar magudi ba.
Na'am.
In za ka yi masallaci, in za ka yi makaranta, in za ka je haji ko umara, ko za ka biya wa wani ya je, ya zanto dukiya ce ta halal da guminka ka samu ta hanyar fatauci, ta hanyar kasuwanci, ko mutuwa aka bar maka a gidanku, sai ka sarrafa ta wannan tasarrufin, to ya halatta, kana kuma da lada a kai.
Na'am.
Don inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma in dukiya ta kasance ta magudi ce, ta haramun ce, ta ƙwace ce, ko ta sata ce, ko ta samar da faɗi ka same ta, ta fi wannan ka same ta, ka bayar da kujera 100 ko miliyan ka bayar, ba ka da lada a wajen Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ko kai ka ɗauki kuɗin sata ka je kai aikin haji ko ka je kai umara, ba za a karɓa maka ba, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka wajibi ne mutum ya nemi halal cikin dukkan abin da zai ya bayar da tayyib. Tayyib kuma shine dukiyar halal.
Haka kuma ta iya yiwa abin naka na halal ne, sai dai baya da nagarta, sai ka ɗauka ka bayar sadaka. To Allah baya son irin wannan sadakar. Abinci ya lalace, sai ka ɗauka ka bayar sadaka, ka taskance shinkafa, ka taskance masara, ka taskance gero a sto, ya fara lalacewa sai da ko ka kai shi kasuwa ba zai kima ba, ba zai daraja ba. A nan gurin sai sadaka, sai zuciyar sadaka ta zo da imani, kake rarraba a makwauta. To wannan Allah ba zai saurare ka ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da haka ya faɗa a wata ayar ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati, ya ayyuhal ladzina amanu kai anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, sai kai me, wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna. Kar ku ɗauki abu lalatacce ku ce a cikinsa ne za ku bayar sadaka, za ku bayar kyauta, za ku ciyar. Walastum bi akhidhihi, inda ku aka ba kuka biyo layi ana bayar da sadakar wannan abun, ku ba za ku karɓa ba illa an tughmidu fihi, sai kun rinsa ido ba ku so. To kar ku ɗauki irin wannan abun ku ci za ku bayar, Allah ba zai saurare ku ba. Bayan Allah na gari ai wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Abu daddaka suna so za su bayar. Riga ba sai ta mutu gaba ɗaya ba, ta koɗe har an manta fara ce ko ruwan ɗorowa ce sannan su za su bayar. A'a, suna cikin jin daɗin ado da ita, su ma sai su ɗauka su ba wani shi ma ya ji ado, ya ji daɗin ado da ita. Abinci ne da kyansa haka za su ɗauka su bayar ga wani. Duk abin da za su bayar dai mai kyau za su bayar, ba lalatacce ba. Thumma zakara ar-rajula, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum yutilu safara, da yake tsawaita tafiya. Wasu malaman su ce tafiyar aikin haji, wasu malaman su ce tafiyar umara, wasu ka ce a yana dai cikin tafiyar da take ta da'a ce. Ma'ana wannan mutum yana tsawaita, yana cikin doguwar tafiya, kuma tafiyar ta danganci da'a ga Allah ta'ala, kuma ga halinsa ash'asa aghbara. Idan an ce ash'asa, wato mutumin da yake gashin kansa din ya ture da juna, bai ma samu ya taje gashin kansa ba, duk ya kukkulle saboda halin tafiya, bai samu sukuni da kwanciyar hankalin ma da zai gyara gashin kansa ba. Akhbara, ko mutumin duk yayi datti, yayi kura, gashin kansa da kura, tufafinsa da kura, gashin kansa duk an murde, shine ash'asa aghbara. Ya muddu yadayhi ila sama'i, yana mika hannayensa biyu zuwa ga sama, yana cewa ya rabbi ya rabbi. Amma kuma wa mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram ne, wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi haram tun yana yaro. Aka ce fa anna yustajabu lahu, annabi ce ta yaya za a ansa masa addu'arsa? Ba za a ansa masa ba. Mutumin da wannan ya zama halinsa ba za a saurare shi ba zan ansa masa addu'arsa. Ku duba dukkan sharaɗin da ake buƙata addu'a a yi ta a karɓa ya cika. Ga shi dai musafir ne, ana ansa addu'ar da mutumin da yake musafir matafiyi. Saboda haka lokacin tafiya hali ne na kansa na ansa addu'ar mutum. Gashi kuma ake asa aghbara, wanda ke nuna cikin wahala. Al-muttar ne, amma yujibu al-muttarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Duk mutumin da ke cikin halin tsanani yana cikin halin da in yayi addu'a ana sa ran Allah ya karɓa. Dan Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kaga an faɗi al-usru so biyu, an faɗi al-yusru kuma so nawa? So biyu. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al-usr shine tsanani, yusr kuma me? Sauƙi. To kun ga al-usr sai aka ambace shi da alif da lam, yusr kuma aka ambace shi me? Ba alif da lam. To sai mu koma kan kaida, suka ce an-nakiratu idza takarrarat, an-nakiratu idza takarrarat laysat al-ula hiya ath-thaniya wa laysat ath-thaniya hiya al-ula. Amma al-ma'rifatu idza takarrarat fa inna ath-thaniyata hiya nafsu al-ula. Lokacin da duk aka maimaita Kalma mai alif da lam so biyu to ɗaya ce dai, ta farkon ita ce ta biyu, ta biyun kuma ita ce ta farkon. Amma lokacin da duk kalma ba ta da alif da lam, an tsiraita ta daga alif da lam aka maimaita ta so biyu, to ta farkon daban, ta biyun daban. Shi yasa suke cewa a nan gurin sauƙi biyu ne tsanani ɗaya, wa zai rinjaye wani? Sauki biyu tsanani ɗaya, tsananin guda ɗaya ne. Inna ma'al fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Al usru na farko shine al usru na biyu, amma yusran na farko daban, yusran na biyu daban. Sai zanto sauƙi biyu tsanani ɗaya. Ai sarkin yawa ko ya fi sarkin ƙarfi. Wannan duk an nuna rahmar Ubangiji subhanahu wataala. Kaga mutumin da ke cikin tsanani kenan ana sa ran me? Samun sauƙi ya zo musu da wuri, samun sa'ida ya zo musu da wuri. Gashi ashi asa a gabara ya muddu yadayhi ila sama, yayi iltizami da wani ladabi cikin ladubban addu'a, shine mutum ya daga hannunsa zuwa ga sama. Hadisai kusan tawaturi suka yi daga annabi cewa idan annabi yana addu'a yana daga hannu sama, amma in ya gama addu'a kuma saukewa yake, baya shafawa a fuska. Gashi kuma ya tabbatar ma Allah rububiyarsa, bai hada Allah da kowa ba, dan yana cewa me? Ya rabbi, ya rabbi. Yana tabbatar ma Allah rububiyarsa, imani da cewa ba wanda zai cire shi daga wannan abin sai Allah, dan haka bai hada shi da wani ba. Tsabar tauhidi duk ta kan kama, amma bai kawo cikas aka ki karɓa addu'arsa. Abin da ya biyo baya, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram. Ba dan addu'a ce bai karanta daidai ba, ya karanta daidai. Ba dan bai daga hannu ba, ya daga hannu. Ba dan bai cancanta ba, a'a ya cancanta tun da cikin tsanani, amma me ya kawo masa cikas? Ashrutu kulluha mutawaffira, lakin ja almani. Sharuɗa sun cika, amma sai aka samu mani, wani abin da ke hanawa. Kamar mutum ne ya cancanci cin gado ta kowace fuska, sai wani abu ya zo ya hana shi cin gado. Misali, akwai dangantaka tsakanin shi da mamaci, kuma lalle mamacin ya mutu, wannan na da rai, kaga dukkan sharuɗin da ake buƙata sun cika, wannan musulmi ne, wannan musulmi ne, amma sai muka bincika sai muka ga wannan dan shi ya kashe mahaifinsa, kaga ba za mu ba shi gado ba tun da shi yayi me. A nan gurin tawaffarat shurutu, lakin ja almani allazi yamna'uhu min al-irsi. Abinda ko muke buƙata, ta tawaffaru al-mawani wa tanta tatawaffaru shurut wa tantafi al-mawani. To a nan gurin man tafat al-mawani, fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a yi wato ainihin an samu masa addu'arsa? To kaga wannan na nuna mana yunkurin neman halal a cikin dukkanin al'amuran. In za mu yi tufafi ya zanto halal, haka in za mu ci ya zanto abin da za mu ci dangi ne na halal ba dangi na haram ba, domin dukkan inda haramun take ba su da albarka. Halal ita ce mai albarka, halal ita ce za ka ci ka kwanta lafiya. Haram ko idan ka ci ko ba ta tashi a nan ba za ta tashi a can. Saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Ai halal da haram ba su zama ɗaya, ko da yawan haramun ɗin nan ya burge ka, manta da shi ka nemi inda halal take. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
A sannan hankali. To misali malam, in mutum in ba kusa da kai ko kuma yana wani gari, ya za yi a iya karantar da shi a lokaci ɗaya ko kuma ya malam yake tambaya?
Yana cewa idan mutum ya zo musulunta an ce a bashi kalmar shahada, sannan kuma sauran hukunce-hukunce a bashi a hankali. Ya ce to idan mutum ya zo daga wani gari ne kuma zai koma fa, shi ma haka za a yi? Abin da yake wajibi a irin wannan hali, wato gare shi shi da ya musulunta, a kwadaitar da shi ya zauna ko da sati ɗaya ne ko sati biyu don ya fahimci wani abu na addininsa. Ya zanto ko musulmai suna da wani shiri na karɓan bakoncinsa na wannan sati ɗayan ko biyun, ya karanci abin da zai karanta, sannan kuma a taimaka masa da littattafai da kasa da ya koma garinsu ko karkaransu. Idan sun yi yawa kuma, to wajibi ne na al'ummar musulmai a samu wata tawaga ta jama'a ko wani kwamiti na taimakekeniya na jama'a da zai ɗauki nauyin wani malami da za a kai musu a ajiye shi a garinsu ya rinka karantar da su addini.
Wannan yana cikin ayyuka na alkhairi da wato muke yin sakaci akan su ba ma yin su. Saboda haka wannan dai sai a kwadaitar da shi ya tsaya, ba gaggawa ke ba, in ya koma mai zai yi, baya da abin da zai da yafi musulunci. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yawa daga cikin mutanen ƙauye sukan zo wurin shi su musulunta. In sun musulunta kuma Annabi ya ce su zauna sati ɗaya sati biyu sun karanci wani abu na addini, sannan ya ce to ku tashi ku koma garin ku. Saboda haka haka ya kamata a yi.
Na'am. Mai tambaya na biyu malam yana tambaya na cewa shin akwai wanka a shiga a bayan shigan musulunci bayan mutum ya karɓi kalmar shahada?
Wannan malamai sun yi saɓani, shin mutumin da ya shiga musulunci zai yi wanka ko ba zai yi wanka ba? Ma'ana wajibcin wankan ko rashin wajibcin sa. Akwai maganganu na malamai, waɗansu suna ganin ba wajibi ba ne sai ya yi wanka, domin idan saɓanin kuma sun gina shi ne akan shi wannan wankan da zai yi na menene. Idan mun ce wanka ne da ake yin sa saboda shiga musulunci, to shikenan wannan idan akwai dalilin da ya tabbatar da haka sai a yi shi. Idan mun ce wanka ne na saboda kila da kafin ya shiga musulunci ya taɓa kusantar mace kuma bai wankan janaba ba, yanzu wankan janaba ne, to wannan sai a ce to ai in har kuka ce wankan janaba ne, ai musulunci ya kankare dukkan wata barnar da aka yi kafin ta. Ai akwai abin da yafi komai illa, yafi janaba illa, shine me? Shirka da yake kai. Yanzu kalmar shahada ta kankare wannan, sai ta ƙyale janaba. Kalmar shahada ta kankare wancan janabar ta da, yanzu sai in ya sake wata sabuwa sannan zai wanka. Amma idan an ce na shiga ne saboda shigarsa musulunci zai wanka, to wannan sai a ce wannan akwai dalilin sa daban da su masu ba da fatawa akan haka suke dogara da shi. Daga ciki akwai hadisin Sumama ibn Usal, wanda asalin hadisin yana cikin Bukhari, wanda bayan ya musulunta ya yi wanka, ko kafin ya musulunta ma ya zo gaban Annabi sai da ya wanka sannan ya musulunta ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Takaice yin wanka din ne yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, nasoshi na dalili suna nuna haka, nasoshin shari'a na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mai tambaya na gaba malam yana tambaya na cewa mutum ne yana kasuwa sai ya zo ya cire zakka. To malam in zai cire zakkan nan zai ce a farashin da yake saida ko kuma da farashin da ya siya zai cire zakkan nan?
Idan mutum ya zo yana da haja da zai sayar ta kasuwanci, bai riga ya sayar da ita ba, to dama zai lissafin kuɗin wannan hajar ko farashin wannan kayan nasa a halin yanzu da tsabar kuɗin da ke wurin sai fitar masa da zakka. To a irin nan gurin ba wai farashin da ya saya ba zai kula, farashin da ake sayar da wannan hajar a yau. A yau inda za a sayar da wannan hajar a kasuwa akan farashi nawa nawa ake sayanta, a wannan farashin na yau zai sayar da ita, wanda shine farashinta na kasuwa, ba a farashin da ya saya ba, ba kuma a farashin gobe ba. A nan gurin kila mutum ya ga cewa to ai shi ya fi so da a ce ya sayar a farashin da ya saya na da. Ba haka ba ne ba, kullum farashin yau shi ake hukunta ka da shi ba na jiya ba. Dalili a nan gurin akwai lokacin da ya zanto farashin yau din ka ga cewa kai ya ci maka wani abu mai yawa kenan. Akwai lokacin da farashin yau din zai zanto taimakon ka aka yi. Ina fata kun fahimta. Dan ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun zo sun faɗi, ka iya sayan kaya kaza kuma ya zanto sun tashi da yawa. To dan saboda haka kullum farashin yau din shi ake kallo, kuma ta iya yawa farashin yau ya fi dacewa da kai, dan baka san gobe kila kayan su faɗi ko kuma su karu. Idan sun karu kaga dai cin riban ka ne, saboda yau ka fitar akan farashin su na kasuwa na yau wato ainihin naira goma goma misali, wajen gobe zuwa jibi ko sati ɗaya mai zuwa sun zama 15 5. Za mu ce dole sai ka fitar da wannan biyar biyar ɗin? Ba za mu ce sai ka fitar da biyar biyar ba. Haka kuma yan faɗuwa ne sun dawo naira takwas takwas, ba za mu ce kuma ai wannan bibi ya faɗo a kanka ba. Da haka farashin yau dai shi mutum zai lura da shi.
Mai tambaya na gaba malam yana cewa mai mace ne ta ba da wasiya kan cewa in ta rasu a bai wa ɗanta kuɗin da dukiyar da ta bari, kuma in ba a samu ɗan nan ba a zuba baitulmalin gwamnati. Da malam da faɗin wannan bata daɗe ba sai ta rasu ta bar dukiya kamar 19,000 da ƴar kaya da su a tumfa da sauransu. A gane da haka kuma akwai ɗan ruku a wurinta, da ta rasu ba a samu ɗan nan ba, Malam, za a iya ba ɗan rikon nan kuɗin ko kuma a zuba a baitulmalin gwamnati kamar yadda ta ba da wasiya?
Farko dai maganar wasiya cewa idan ta mutu a baiwa ɗanta kaza, wanda yake da gadon ka baka bayar da wasiya cewa a bashi, dan shi yana da rabonsa na gado. Ka'idan musulunci kenan, la wasiyata liwaris. Duk mutumin da yake magaji ne ba a yin wasiya a ce a bashi kaza, dan ko baka faɗa ba Ubangiji ya riga ya raba da shi, ya kasafta masa abin da yake shine rabonsa. To amma ita wannan da ta faɗa yanzu ba wai wasiyar ta kawai za mu kalla ba, in dai ta mutu tana da ɗa sai mu nemi ɗan ina yake, ɗaya ne ko biyu ne, mu ba su gado gurgurdan yadda shari'ar musulunci ta nuna a raba gado. Idan ɗa ne guda ɗaya namiji, to dama zai cinye dukiya ne gaba ɗaya ko nawa ce, baya bukatan ya raba shi da wani idan shi kaɗai ne ta bari cikin magada ba ta bar kowa ba. Misali, idan kuma ya kasance ɗan yana nan da rai amma ba mu san inda yake ba, ya shiga harkokinsa na duniya yana wani garin da mu san inda yake ba, to wannan za a tsaya sauraron sa har ya zuwa lokacin da zai dawo. Don saboda kar mu je mu raba gado ko mu bayar da gado mu sarrafa shi ta wani wuri, daga baya kuma yaron ya dawo. Idan yaron ya dawo sai ya zanto rigima. To da haka shari'a take cewa a yi jira har ya zuwa lokacin da zai dawo. Wajen tantance iya lokacin da za a jirace shi, wannan kuma malamai sun yi maganganu daban-daban, wato dangane da tsawon lokacin da ya kamata a yanka masa, wato shekara nawa ne, menene da ka'idojin da za a bi. Shi yasa irin wannan matsaloli ba a son a ƙyale su a hannun ɗaiɗaikun mutane, an fi so ne a tabbatar da su a kotu na musulunci, in har akwai kotun musulunci, saboda gujin wato kaucewa kowace irin rigima da ka iya tasowa. Amma ɗan riko da yake hannunta baya cin gado, wato ɗan riko ba a bashi gado domin ba ɗanta ba ne ba ne cikinta. Sai fa in yana iya cin gado da wata dangantaka da ke tsakaninsu, ko da ba ita ta haife shi ba, irin dangantaka ko kusancin da zai iya sa ci gado, to in an bincika wannan sai a bashi rabon da ya kamata a bashi.
In baya nan ɗin ɗan za a iya zuwa a baitul malin kamar yadda ta faɗa.
Ina baitul mali yake?
Tana cewa za a zuwa baitul malin gwamnati in ba a samu ɗan ba.
A'a, ba za a sa a baitul malin gwamnati ba, domin baitul malin gwamnati ba na musulmi ne kaɗai ba, ko musulmai da kafirai.
Na'am, kuma tambaya ta ƙarshe malam, mai tambaya na cewa jiya ka yi bayani akan ajiye kuɗi a banki ko kuma aiki a banki. Malam, to shine ya ce yana ajiye kuɗin shi a banki ba don komai ba, don saboda gudun barayi da sauransu. To malam ya zo ɗaukar kuɗi kuma shi baya son interest da sauransu gai. To shin ya halatta malam ya ajiye wannan kuɗin ko kuma dai ya tunda ba a ɗaukan interest?
Wannan tambayar mun sha ansa ta. Abinda muka yi magana a kansa jiya ba akan ajiyar banki ba ne muka yi magana, mun yi magana akan karɓar bashi ne a banki, ba kuma a banki ba, karɓar bashi a dukkan wata cibiya da za ta bayar da ruwa ko ta baka bashi da ruwa, muka ce bai halatta ba. Wannan ne ya haifar har muka yi maganar mu ta zo ta shafi shi banki din kansa ko kuma aiki a cikinsa. Muka ce haɗarin da ke kunshe cikin aiki a cikin bankin da ke mu'amala da riba, alal akalli za a sa mutum ya rubuta wannan bashin ga duk wanda ya karɓa, mutum ɗaya ne, gwamnati ce, kamfani ne, ko waye dai, wato ma'aikaci dai zai rubuta tare da sharaɗin ruwan da aka yi zai rinka karuwa a kai. To wannan rubutun shine muka ce yana ɗaya daga cikin abin da annabi ya saukar da la'ana a kai. Mu'amalar da aka kulla ta tare bai kasance mutum ya zama shaida a kai, ko ya zama marubuci a kai, ko shine mai bayar da riban, ko shine wanda za a baiwa riba din. Duk wannan la'anta ta zo a kansu. Muka ce to wannan yana ɗaya daga cikin ababen da waɗansu malamai suke ƙarfafa magana dangane da abin da ya shafi mu'amala ta banki na yau. Da haka wajibi ne al'ummar musulmai a rinka tunanin yadda za a kawo gyara. Dukiya dai dole sai da ita rayuwa za ta ka. Almalu shine asabul hayati, kashin bayan rayuwa kenan. Mu'amalar dukiya kuma Yahudawa sun yi yunkuri cewa su ga sun gurɓata ta ta zama duk da riba don su sanya kowa a ciki. Saboda yana ɗaya daga cikin abin da Allah ya la'anci Yahudu da shi akan riba, sai su gaya za su jefa duniya a ciki don kowa la'anta ta shafe shi. Dan ya ce wa akhdhihim riba wa qadnuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil wa atadna lil kafirin minhum azaban alima. Yana daga cikin abin da Allah ya fushi da su Shine akhdhihim riba, karɓan riba da suke yi. Wa qadun huwa wa hali an halatta su, an haramta musu, an hana musu kasu karɓa, saboda su Yahudu